Gyara zama domin ku ji yadda iyalan El Rufa'i suka nemi a sake shi, sun kuma ce tsare shi da hukumar ICPC ke yi ya saɓa wa doka. Turƙashi, muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji jimilla abubuwan da iyalansa suka faɗi dangane da tsare shi da hukumar ICPC ta yi. Iyalan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, sun buƙaci a sake shi nan take daga hannun ICPC. Sun ƙara da cewa shi gaba da tsare shi lallai saɓa wa doka ne. A wata sanarwa da iyalan suka fitar a ranar Alhamis, sun zargi hukumar ICPC da tsare tsohon gwamnan ba tare da sahihin umarnin kotu ba, lamarin da suka bayyana a matsayin saba doka, zargin tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A cewar sanarwar mai ɗauki da kwanan watan 6 ga watan Maris, ICPC ta fara kama El Rufa'i ne a ranar 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2026. Iyalan sun ce bayan kama shi, hukumar ta samu umarnin kotun majistare a ranar 19 ga watan Fabrairu domin tsare shi yayin bincike. Sai dai sun ce tun da farko umarnin na da matsala a ɓangaren doka, kuma ko da yake ya ba da damar tsare shi na kwanaki 14 ne kacal, sun ce wa'adin kwanaki 14 ɗin ya riga ya ƙare ba tare da ICPC ta gurfanar da shi a gaban kotu mai hurumin sauraron ƙarar ba, ko kuma ta samu sabon umarnin kotu na tsawaita tsare shi. Ya zuwa yau 6 ga watan Maris, Nasiru El Rufa'i na nan a tsare a hannun hukumar ICPC a ƙarƙashin yanayi da ba shi da wata hujjar doka, in ji sanarwar. Duk da ƙarewar wa'adin duk wani kariya ta doka da za ta ba su damar tsare shi, ICPC na ci gaba da riƙe shi. Wannan ba batun bin ka'ida ba ne, illa nuna isa da ƙarfin iko. An tsare El Rufa'i, wanda ya gwamnan Kaduna tsakanin shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023 ne a watan Fabrairu bisa zargin alaƙa da badakala da kuma ƙoƙarin hana jami'an tsaro gudanar da aikin su yadda ya kamata. Rahotannin baya sun nuna cewa masu bincike na duba zargin cewa wasu jami'an tsaro sun karɓi cin hanci da rashawa da ake dangantawa da tsohon gwamnan a wani lamari da ya faru a Nnamdi Azikiwe International Airport da ke Abuja. Mahukunta sun ce binciken wani ɓangare ne na zurfafa bincike kan zargin hana jami'an tsaro gudanar da aikinsu. Martanin farko daga iyalansa: bayan kama shi, iyalan El Rufa'i sun musanta zarge-zargen, suna mai cewa tsare shi yana da alaƙa da siyasa. A wani martani da jaridar Premium Times ta wallafa a baya, iyalan sun ce tsohon gwamnan bai aikata wani laifi ba, kuma sun zargi masu bincike da amfani da hukumomin gwamnati wajen takura masa saboda siyasa. Sun ce abin da ya dace shine ko dai a gurfanar da shi a kotu ko kuma a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba. Kiran a sake shi nan take. A sabuwar sanarwar, iyalan sun sake jaddada buƙatar a saki El Rufa'i cikin gaggawa, suna cewa ICPC ta gaza cika wajibinta na doka na ko dai gurfanar da shi a kotu ko kuma ta sake shi. Hanyar da ta dace a bi a bayyana take: a sake shi nan take, in ji sanarwar. Ƙin yin hakan yana tabbatar da abin da muka daɗe muna tsoro, cewa ana amfani da ICPC a matsayin kayan aiki na wato tsangwamar siyasa a maimakon ta kasance hukuma mai zaman kanta wajen tabbatar da adalci. Sanarwar ta samu sa hannun ɗan tsohon gwamnan Muhammad Bello El Rufa'i, wanda ke wakiltar mazaɓar Kaduna ta Arewa a majalisar wakilai. Me za ku ce dangane da wannan dambarwa? To fa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce babu yarjejeniya da ƙasar Iran sai ta miƙa wuya gaba ɗaya. Babbar magana. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce babu wata yarjejeniya da za a yi da Iran face idan ta amince ta miƙa wuya gaba ɗaya. A wani saƙo da ya wallafa a dandalin sada zumunta na Truth Social, Trump ya rubuta cewa babu wata yarjejeniya da za a yi da Iran sai idan ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba. Ya ƙara da cewa bayan haka, idan aka samu shugabanni da suka dace kuma aka amince da su, su da ƙawayensu za su yi aiki tuƙuru domin taimakawa Iran ta farfaɗo daga matsalolin da take ciki. Trump ya ce idan hakan ta faru, Iran za ta iya zama ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki fiye da da, mai ƙarfi da kuma ci gaba. Haka zalika, za ku cewa Dubai ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami guda tara da jirage marasa matuƙa guda 109. Hukumomin tsaron ƙasar wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce rundunar saman ƙasar sun kakkaɓo makamai masu linzami guda tara da kuma jiragen sama marasa matuƙa guda 109 a yau ranar Juma'a. Ma'aikatan tsaron ƙasar ta bayyana cewa dukkan makamai masu linzami tara da aka gano a wannan rana an lalata su kafin a kai ga inda suka wato nufa. Haka kuma jami'ai sun gano jiragen sama marasa matuƙa guda 112, daga cikinsu an kakkaɓo 109, yayin da guda uku suka fada a cikin ƙasar. Tun bayan fara rikici a yankin Gabas ta Tsakiya, mutane uku sun mutu yayin da wasu 112 suka jikata sakamakon hare-haren.
Da aka kai a Dubai. Ma'aikatar tsaron ta ƙara da cewa rundunar sojin ƙasar a shirye take domin fuskantar duk wata barazana, tana mai jaddada cewa za ta kare ƙasarta da kuma muradin ƙasarta. To masu sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan batu?